Yau sati guda kenan da kama Abdullahi Bello Bodejo, shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah, amma akwai wasu zarge-zarge a ƙasa, ciki har da zargin yiwuwar wannan kamun da aka yi masa ya baiwa sakamakon zaɓen shekarar 2027 da za a gudanar da shugaban ƙasa matsala, musamman a jam'iyyar APC, wato ɓangaren shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Yau sati guda kenan a wannan rana ta Juma'a 15 ga watan 5 na shekarar 2026 da rahoton kama Dr. Bello Bodejo, shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah, da ya fita ƙaddamar da takararsa ta sanatan jihar Taraba ta tsakiya a jihar ta Taraba, wanda a nan ne jami'an tsaro na farin kaya DSS suka riƙe shi tare da miƙa wa EFCC shi a birnin tarayyar Abuja. Wanda kuma aka yi zargin cewar gwamnatin jihar ta Taraba tana da hannu wajen sanyawa a kama Bello Bodejo, duk da cewar ya samu sahalewar gwamnatin ta Taraba kafin gudanar da wannan taro, amma an yi zargin da hannunsu wajen sawa a kama shi. Kazalika an yi zargin cewar akwai hannun mai riƙe da kujerar da yake nema, wato sanatan Taraba ta tsakiya, a zargin kama shi da aka yi. Duk da cewar waɗannan zarge-zarge ne da ake da su, kazalika akwai ƙarin zargin cewar fa kama Abdullahi Bello Bodejo zai taimaka ko zai ba da gagarumar matsala wajen rushewar ƙuri'u masu tarin yawa na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a jam'iyyar APC a babban zaɓe mai zuwa. Duba da irin ɗimbin al'umma mabiya da Bello Bodejo yake tare da su, musamman na al'ummar Fulani da suke mubaya'a ko da a iya ƙungiyar su ce ta Miyetti Allah. Sannan an ƙara da zargin cewar kama shin da aka yi yana da alaƙa da wancan taro da ya gudanar, duba da irin tarin mutane da aka ga ya tara a yayin wannan gudanar da taro da ya a jihar Taraba, lamarin da al'umma da dama suke bayyana batun cewar ko gwamna ba a same shi da irin waɗannan mutane yayin gudanar da taro ba. Idan za ku iya tuna, mun kawo muku labarin kama Dr. Bello Bodejo da aka yi a makon da ya gabata a jihar Taraba bayan gudanar da wancan taro da yanzu haka yake hannun hukuma mai yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annaci ta EFCC, wanda a hannu guda nan ma aka ɗora zargin cewar wasu kuɗaɗe ne Ƙauran Bauchi, wato gwamnan jihar Bauchi, ya baiwa Dr. Bello Bodejo ɗin. Har kawo yanzu ne babu wata tsayayyar magana da ta tabbata na kama shi da aka yi ko kuma batun kammala bincike a kansa da yunkurin gudanar da shi a gaban kotu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.